Yanzu mutane ne fi sabilillahi suka buga shi da yawa ake tarabarwa. Shine wanda ya kawo mana ya ce wallahi ɗaya na samu, bandir ɗaya na samu, amma Allah da zan ci gaba da bincikawa, daren da za a raba zan karɓo in kawo. Ya kawo mana mai bandir 30 ne nan, nan yadi 10 ne nan na yanko shi. Amma ku tsaya ku kalli nan yayi kankanta, faɗinsa nan yayi kankanta, ku ringa saurarawa. To sai isa sai mai haka, bari ku ga yadda ake yi. In ka tashi daga mun nan malam, wani mutum za mu samu mu gwada da shi yau. Malam ya ce ga Nafi'u, ku kalli nan dan Allah, ku kalla, kuna kallo ko? To shikenan, mu tawo yanzu mu auna ka matsayin nan. Misali muna ganin Nafi'u kamar ina za a iya tsaye da kai a tsayin, ka gani? Ku kalla misali. A hakan dai tukun.
Tsawonsa za a yanka.
Ai daman aunawa ake da tip. Ku dan kalli nan haka.
Kaka tashi.
Karka tashi, karka tashi. Kaga kamar nan haka kenan. Nan ya dan ja, nan ma mun dan ja inda za a daure? Eh? To malam yanka mana nan magani. Ina scissors ɗin nan nawa? Ko yana ƙasa? Tashi malam ka gani. Tashi kawai an gama haka yi. Tashi ka gani. Kamar nan muka ce?
A yanka nan.
A'a, nan yayi yawa malam, kada ayi albazaranci da yawa. Sai kai ka tsaga shi. Kun ga wannan? To sai a ƙara auna wannan haka. Iya tsayinsa ku haɗa mana shi ku gani. Iya tsayinsa. Ku haɗa ku gani. Iya tsayinsa. Da Allah kuna ganin kaurinsa ne ko? To shine ɗa'ilan sabigan, ko ba gashi nan ba sabigan. Kuna kallo ko? Eh? To yankan mana nan. Yankan mana nan. Tsayin mana. Shikenan. Muka yi nazari waɗannan ba su da faɗi sosai. Ko? To mu ƙara auna wannan. Ku ƙara auna shi ku gani. Ku ƙara auna shi ku gani. Ƙara auna shi. To yanka nan wajen. To guda biyun nan shimfiɗa musu waɗannan wannan. Kun ga wannan? To sai ku haɗa shi haka ku rinƙa kalla. Baya cika faɗinsa wani sa'in sai mu raba wannan biyu. Kun gani? Sai mu raba wannan biyu sai mu ƙara wa wancan. Sai mu ƙara wa wannan. To malam cikakken nan da yake buƙata zai yi. Dan Allah ana ganewa? Kuna dai ganewa. Ana samu yanzu wannan ɗin kaga faɗinsa ma watakila zai iya yi. Idan bai ba sai wannan mu linka shi mu yi mai iri ɗaya. Ku kalli nan, idan muka yaga nan muka ɗora shi a can. Ku kalla. Kaga zai yi wannan ɗin ma ko da bayan ka ba. An gane ya danganta da katon mutum. To yanzu wannan sai mu mai da shi, sai mu na tsakiya da shi. Shine izari. Ɗauko shi mu gani. Ɗauko shi mu gani. To kaga wannan ai yayi girma da yawa ko? To izari za mu fitar shine daidai nan haka. Wanne? A wancan ai yayi girma. A wannan zai yi? A wannan zai yi malam. Malam zai yi, kakkaraba wannan. Kakkaraba wannan. Kakkaraba wannan misali wannan din. Ai ba shi mun rage ba, yasa nace muku alalabi yadi 10 ba. To gashi. Gashi an samu yadi 10 malam. Hada shi can, can haka, haka, haka. Dan janwo shi kaɗan haka. To malam zo ka kwanta mu gani. Yanzu kuna gani ko? Sai ka ɗan matso haka kaɗan. Yawwa! Shikenan. A'a, ai ba zai matso ba, so ake daidai da daidai inda zai zama tsakiya. Za dai mu iya jansa zaka ce. Daga a ja mu gani. Daga a ja shi. Ai so ake a sa shi daidai tsakiya tsakiya haka. Tsakiya yawwa, yawwa, yawwa to yayi haka, yayi haka. Yayi haka. Tsakiya zaka shiga. Tsakiya zaka shiga daidai. Jama'a kuna kallo ko? Kuna kallo ko? Kuna kallo ko? Dan matsa kaɗan, dan matsa kaɗan inda zai mana daidai da daidai. Ba sai ta fito ba, ba sai ta fito nan ba malam. Ai nan ake buƙata a daure. Ai al'aurarsa ake rufe. Kwanta malam kai dai. Yawwa. Kun ga haka? To shine idiraji, ku kalla. Ku kalli idiraji. Kun gani? Kun gani sai a soke nan haka. Kun gani? Sai a ɗauko wannan. Shine inda ya yi mana siffan nan sai a dawo da shi shi kuma dama.
Ko ɓangaren dama, ɓangaren dama. To wannan ɗin da nake gaya muku na ce mafi yawa sai an makari, bari ku gani. Yanzu dan Allah ya kai nan? Dan Allah ya ga ya kai? Sai yasa na gaya muku mun sha faɗa wa al'umma. A irin wannan sai ka samu girman wannan ɗin, sai ku raba shi gida biyu, sai ku ɗinka. Da an bayar za a ɗinka, shi ne za ka ga ya kai. Yanzu ya kai mana? Da kowancan ka gani. Ƙwaya ɗaya. Ku kalla. Dan Allah ya yi mana haka? To ya danganta da mutanen da za a yi wa. Ya danganta da wanda za a yi wa. Girman mutum. Kuna kallo? Sai yasa na ga muku a yanka wancan. Yanzu dan ba mu da waɗannan ne, ba mu da me ake cewa mai keke, a tura mai keke nan da nan ya ɗinka. Da sai abin ya fi fita inda za ku ga dole so ake soko nan ya soke. Sai kuma kai haka nan ma, shi ma ku kalla. Dan Allah ya kai? Sannan ɗauko mun wannan. Dan Allah ya kai? Ka gan an je kabari ya ga nan yana buɗewa. So ake kuma yi idiraji. Me idiraji? Muka ce a ɗaɗɗako nan a soke a nan. Wannan a soke shi nan. Sai mu ɗan yayyaga mu ɗaure nan wajen. Nan ma mu yaga mu ɗaure nan ƙasan, tattara mun nan ƙasan ka gani. An gane? Sai a zo a samu nan a yaga a ɗaure, shi kenan ya isa. Buɗe mar. Dan Allah ana ganewa? Ana ganewa? To amma za a iya haka kamar da muka faɗa, sai a ɗaure a haka. Nan ɗin ma za a iya lunko shi sai a ɗaure ko kuma a bashi. Kaga sai isa nan ana son a ɗan bashi, a ɗan a ba da gap, nan a ba da gap. An gane? Kamar yadda na gaya muku wannan abun shi za ku ɗaga sai ku auna da shi. Ku yi ukun nan kamar yadda na gaya muku. Na yadda za a yanka ɗayan a jona wa wannan a jona. Yanzu da mun jona ɗin za a ga ya ba mu dama, saboda mafi yawa girman wannan ɗin baya bayuwa, sai dai in ya danganta da mutum ɗan siriri haka. Amma irin yanzu kun gane ga Malam Nafi'u ya kasa kaiwa. Ana ganewa? To shine sai a yi. Amma dan Allah ku duba likafanin nan ku gani. Dan Allah ku ga kaurinsa. Haka ake buƙata. Dan Allah ku ringa dubawa. Gashi mai kauri, gashi fari kal. To irin wannan ake buƙata yanzu za yi likafani. Kuma kun ga yadda yake yi, na ga muku da an zo da shi kawai yadi 10 ne, sai ku yi ƙoƙarin ku auna mutumin. In kuka auna shi sai ku ƙara nan, ku ƙara. To adadin biyun nan da kuka fitar, sai ku fitar da uku kenan. Saboda wannan matsalar da ana fama da ita duk inda aka zo, amma wasu aka za a yi sai ga an kama an daure kawai. An gane, ana zuwa saka yi kabari sai ga yana budewa. Kaga ba yi idirajin nan ya ishe ki, alhali kuma zai rabu. Tun daga shi na fitar da uku ne, sannan kuma mun fitar da wannan din ko? An gane? To duk inda aka samu mutum wadatacce, sai in dan siriri ne ba mamaki wannan yamar. In ba siriri ba ne yanzu wannan guda 10 ba ya wadatar ba? Allah ya ƙara wadatar da mu. Allah ya gafarta mana. Allah ka yafe mana. Ina jin ka. Wa alaikum salam. Harami za a yanzu zai cika, amma wani sa'in kaga ba zai ba. Ya danganta tunda ba zai rufe shi ba. Amma haramin nan sai ku iya yin na tsakiya da shi. Na ukun, ka fahimce ni? Wanda shine wanda muka daura mar izari. Aga harami yanzu akasari in dai ba izari ba, haramai guda uku in ka samu ba zai lulluɓe mutum ba. Tunda mun ga yadda aka yi, amma sai ku samu haramin sai ku sashi, dan shi ma annabi wanda aka samu izarin an ce hibra ne. Hibra shine mai dan zane-zane, mai dan roɗo-roɗi. To in aka samu harami sai a sa shi a ciki na ukun, sai a lulluɓe shi, waɗannan ɗin kuma sai a lulluɓa masa. Kun gane? To Allah ya ƙara ganar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya jibanci lamarinmu. Allahumma basud alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrul karim, innaka antal barrul karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.